Ala rasulillah nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Masu damuna ko in ce masu yawan magana akan abin da ya shafi ciwon mara, musamman mata. A gaskiyar magana, akwai bayanin da na taɓa yi shekara 1 zuwa yanzu, ina ga shi zan maimaita muku. Dan zaka ji ta ce ta sha duk wani maganin sanyi da ake cewa yake sa ciwon mara, ta yi na asibiti, ta yi na gargajiya, ba irin maganin da bata yi ba, amma ciwon maran nan ya ƙi tafiya. To baiwa Allah, idan za ka tsananta bincike a kanta sai ka ce kina da miji? Za ta ce maka wai a rabona da miji ba na shekara 10 ko shekara 8 ko shekara 7 ko shekara 5. To baiwa Allah, ba za ki taɓa rabuwa da ciwon mara ba, magana gaskiya, musamman yan waɗannan shekarun. Matar da ta kama daga shekara 25, ta yi 26, 7, 8, 30, ta tafi 32, 33, ta tafi shekara 35, ta tunkari 40. Duk wadda ba ta da aure to dole ta fuskanci irin wannan matsanancin ciwon mara da ciwon ƙugu. Ciwon mara da ciwon ƙugu maraba ne gare ki, baiwa Allah, ki yi haƙuri, ki bar ruwan ido, ki tsaya ki addu'a da gaske, ki roƙi Allah ya baki miji, ki aure. Shi kenan, in Allah ya yarda da aurenki, wata 2 za ka ji shiru, wannan ciwon ƙugu mai tsanani da ciwon mara ba a neme shi a rasa. Wannan shine maganar gaskiya. Ku shaidu ne, kuna zuwa ku ga likita a asibiti, ku gaya mai matsalolinku, abin da ya shafi ciwon ƙugu da ciwon mara. Matakin farko abin da zai fara tambayar ki, kina da miji? Idan aka samu likitan ɗan makaranta ne, ya sha sunna, ya san addini, to akwai dabaru da bayanai da zai miki yadda zai kwantar miki da hankali ba cikin tashin hankali ba. Amma sai ya gaya miki ya kamata a samu miji a aure. Idan kuma aka rashin sa'a aka samu ɗan bana bakwai, Allah ya sawaƙe, zai gaya miki abin da hankalinki zai tashi, la'alla ma ba za ki ƙara zuwa wajen shi domin ya duba ki ba akan abin da ya shafi lalura ta ciwo. Wannan magana ce ta gaskiya. Ku rage buri, ku rage kwaɗayi, ku dogara ga Allah. Wanda ya zo da aurenku na gaskiya, ku aure shi ku zauna, kin yi sallama da ciwon ƙugu da ciwon baya. Wannan taimakon da za mu ba da na ciwon mara ga waɗanda suke da mazaje ko kuma 'yan mata wanda ba su taɓa yin aure ba, to za su yi amfani da wannan abu guda biyu ne kawai da ce za a riƙa ɗiba. Garin gulba, hulba, ko ki samo 'ya'yan ko garin, duk za su yi. Sai a ɗibi ƙaramin cokali, a samu tafasasshen ruwa sai a zuba, ko kuma a ɗibi ƙaramin cokali na garin hulba a tafasa shi. Bacin an tafasa shi, ko garin ko 'ya'yan, idan 'ya'yan ne sai kin tafasa, idan garin ne cikin tafasasshen ruwa za ki iya zubawa, sai a tace. Bacin an zuba an juya, sai a tace, sai a samu madara ta ruwa ko ta gari, cokali 2. Idan ta gari ce, cokali 1 babba, sai a zuba a karkada a cikin wannan tafasasshen garin hulba. Za ki sha da safe, za ki sha da daddare bayan cin abinci. Kowane irin ciwon mara ne, in Allah ya yarda za ki ga yadda za ki riƙa fitsari, wani irin fitsari wanda za ki fitar da shi. Amma idan wancan ajin ne da na gaya muku, idan ma kuka haɗa, maimakon ya kawo muku sauƙin ciwon mara, to sai dai ya ƙara muku marasa aure, gwagware. Saboda haka a kiyaye. Allah ba mu lafiya.